Barkanmu da saduwa a wani sabon shiri da muke ɗauka a cibiyar Muryar Amurka da ke babban birnin tarayya Abuja. Sunana Madina Dauda. A yau ina tare da babban bako da muka gayyato zuwa wannan zaure da za mu tattauna da shi akan wani batu da muke ganin ya buwayi kowa da kowa, musamman ma mu 'yan Najeriya. Wannan batu shine batun samar da wutan lantarki ma wannan ƙasa tamu da aka ɗebi shekaru yanzu kullum ana bayanai, yau a tada wata kwangila a soke, gobe kuma a sake tada wata. To, babban baƙonmu dai jigo ne a fannin wutan lantarki, tsohon shugaba ne na ma'aikatar bada wutan lantarki da ke Kaduna, kuma a yanzu shine shugaban wani kamfani da ake ce ma Delamo. Har ila yau shine Madakin Jan. Babban baƙonmu shine Alhaji Idris Muhammad Madakin Jan. Ina maka maraba da zuwa.
Masu sauraro, ina muku barka da warhaka.
To, wai batun wutan lantarki a wannan ƙasa tamu ya zuwa yanzu a ina aka kwana ne?
To, tarihin wutan lantarki na wannan ƙasa Najeriya, daga lokacin da aka fara ƙirƙiro wutan lantarki, wato bayan independent kenan, ya ɗau sabon sarari. Sabon sararin da ya ɗauka shine an riga an san cewa babu wadataccen wutan lantarki. Saboda babu wadataccen wutan lantarki, dole gwamnati ta yi nazari ta tabbatar da cewa an samu hanya mafita da zai sa 'yan ƙasar Najeriya su samu wadatantar wutar lantarki, kuma wannan lantarkin sai ya taimaka ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na Najeriya. To, a bisa ga haka shine gwamnati yanzu take nazari ta ga cewa ta ɗauki mataki mai ma'ana, ba magana ba, ba yau za a yi ba, ba za a yi ba, za a samu ba za a samu ba. Matakin da gwamnati za ta ɗauka, take da niyan ɗauka yanzu, shine za a samu wadataccen wutan lantarki. Kuma in Allah ya yarda, bisa ga shawarwarin da muke ba gwamnati kuma tana sauraro, muna ganin cewa yanzu gwamnati na kan hanya.
To, akan hanya kenan, kana nufin za a gina wasu kamfanoni ne ko kuma wasu ne za a baiwa hannun jari kamar yadda aka saba su sai gidajen wutan?
To, kaman da akwai hannun gwamnati, da akwai hannun kamfanoni, da akwai kuma hannun gwamnonin jihohi waɗanda suke da niyan su kafa kamfanoni da za su sarrafa wadataccen wutar lantarki a wannan ƙasan. Ta hanyar gwamnatin tarayya, ni na san cewa da akwai gwamnati kaman gwamnatin China da ta yi wa gwamnati alkawari cewa za ta ba da wadataccen kuɗi da zai taimaka a samu wadataccen wutan lantarki a wannan ƙasa Najeriya ta hanyoyi daban-daban, kamar hanyar gawayi da hanyar ƙarfin wutar rana da kuma iska, wadataccen iska da Allah ya san wannan ƙasan ya yi mata albarkan wa'annan hanyoyin sadar da wadataccen wutan lantarki. Kamar yadda kuka sani, su gwamnatin China suna nan suna turo masu ƙwararru wayanda za su tabbatar da cewa alkawarin da ta yi wa shi shugaban ƙasa a lokacin da ya je presidential visit Ya tabbata an samu wadataccen wutan lantarki. To, ina ganin samar da wutan lantarki ta hanyar gawayi a wannan ƙasan shine zai zama kyakkyawar mafita, saboda Allah ya yi wa ƙasar nan albarka na arzikin gawayi wanda yake aƙalla a ƙasar nan jihohi 13 suna da wadataccen gawayi a ƙarƙashin ƙasa wanda zai iya ba ƙasar nan ƙarfin wutan lantarki megawatt 50,000. Megawatt 50,000.
Ba ma 3,000 da ake magana.
Ba ma 3,000 ko 10,000 da shugaban ƙasa yake magana ba, megawatt 50,000. To idan ƙasar nan ko za ta iya sarrafa ƙarfin wutan lantarki megawatt 50,000 a yanzu, nan da shekara a ce zuwa 20 haka nan gaba, to ƙasar nan Allah ya yi mata arzikin da za ta ba Afirka, ta sayarwa continent ɗin Afirka wadataccen wutan lantarki.
Me yasa kuka zaɓi yin amfani da baƙin gawayi wadda aka fi sani da coal, ganin cewa ku ne kuma kuke cewa a daina yanke itatuwa ko ta yaya? Me yasa kuka zaɓi wannan ba ta iskan ba, sai ta gawayin coal?
To, kin yi kyakkyawar tambaya, kuma zan yi amfani da wannan dama in yi wa duniya bayani akan cewa Allah cikin ikonsa, baƙin gawayin da ke nan Najeriya shine baƙin gawayi namba ɗaya da ake da shi a duniya, wanda yake dama gudun amfani da baƙin gawayi da ake yi a duk duniya shine saboda ƙazanta. Amma sai ya kasance baƙin gawayin da ke Najeriya ana kiran shi sulfur free. Sulfur free wato ba yi da ƙazanta, ba yi da datti, kuma duk duniya sai ya kasance Najeriya, quality na gawayin da take da shi duk duniya babu mai ita. Allah cikin ikonsa. To yanzu abin da gwamnati ya kamata ta yi shine, tun da har Allah ya san cewa wannan gawayin Allah ne, baƙin gawayin Allah ne ya ba mu ita a wannan lokaci a Najeriya, sai a yi amfani da wannan daman, a yi amfani a rungume ta. Kuma China, ƙasar China yanzu kashi 90 da take sarrafar da wutan lantarki da baƙin gawayi take amfani da shi. Da baƙin gawayi take amfani da shi. Saboda haka idan aka rungumi wannan hanyar da basirar, shi yasa muke cewa Najeriya ƙasa ce mai albarka. Kuma kawai abin da za mu yi dama shine mu samu shugabanci wanda za su yi adalci, su kuma tabbatar da cewa sun saurari kyawawan shawarwura da muke badawa ta gidan talabijin, ta gidan rediyo, ta hanyar jarida, tunda dai Allah ya sa ba a ba mu ikon a saurare mu ba, ba a ba mu ikon a ji shin maganan nan da muke yi da gaske ne ko ba da gaske ba. Kuma wani abun ban mamaki, abun takaici shine duk wani wanda ka yi wa magana cewa Najeriya ɗin nan tana da baƙin gawayin da zai iya ba Afirka wadataccen wutan lantarki, sai a ce da Allah tashi ka ba mu wuri. Maganan me kake? Maganar da kake bayi da wani ma'ana. To a Hausa an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. In ko ba a gwada ba, ya za a yi a san na ƙwarai? Kuma shi idan aka duba sharaɗin kimiyya, sharaɗin kimiyya yana ga gwaji ne. Don me ba za a gwada a wannan ƙasar namu Najeriya ba? Don me za a je a ce wai lalle lalle lantarki sai ta hanyar gas za a je ana sarrafar da wutan lantarki a ƙasar nan? To gashi yanzu a kwana a tashi, gas ɗin ma an hana ta aiki. Ana ta rurrusa pipes da ke ɗaukan gas ɗin. Najeriya ƙasar nan ta yi generating megawatt 5,000, a kwana a tashi a je a koma babu ma megawatt 0. Wannan wani irin abu ne?
To yanzu za ku haɗa hannu ne da wasu kamfanoni daga ƙasashen waje kenan wajen samar da wannan wutar lantarki?
Ko a'a, daga cikin gida ne gaba ɗaya za ku yi komai da komai?
Eh, kamar yadda na yi bayani, akwai hanyoyi daban-daban. Akwai hanyoyi da za a yi amfani da kamfanoni a nan cikin gida, kamar Ashaka. Kowa ya san cewa Ashaka yanzu ta riga ta ce ita ba ruwanta da NEPA.
Kuma ai kamfanin siminti ce.
Kuma kamfanin siminti ne, ta riga ta shirya yanzu da baƙin gawayi za ta yi amfani ta sarrafa wutan lantarki. To, ire-iren kamfanoni wa'annan, Dangote ma yanzu na san yana nazarin cewa shi ba ruwansa, nan gaba ba ruwansa da gas, zai amfani da gawayi, tun da gawayin nan Allah ya sa da akwai isasshe, da akwai wadatacce, kuma mafi kyau a duniya. To, Turawa su kuma da Germany, muna aiki da kamfanoni a Germany da America da Canada da China.
Biyar.
Ƙasashe biyar, kamfanoni, manya-manyan kamfanoni guda biyar. A China, sai Allah ya sa lokacin da shugaban ƙasa ya yi wannan tafiyan, ni ina cikin tawagar shugaban ƙasa. Da muka je, yarjejeniyar da muka yi signing wa wannan ƙasan shine za a yi generating ƙarfin wuta megawatt 4,000 a yanzu a cikin wata 24. Tun da muka dawo muke ta magana a jarida, muke ta magana a gidan talabijin, yau gashi muna VOA akan cewa shi shugaban ƙasa ga kyakkyawar albishir da muka kawo da shi. Mun tafi a cikin tawagarsa, mun je mun yi signing MOU da kamfanoni waɗanda Allah ya sa suna da hikima, suna da sanayya na sarrafar da wutan lantarki ta hanyar baƙin gawayi. Kuma gwamnatin China ta yi musu alkawarin cewa za ta ba su kuɗi su zo su kafa wannan kamfanin sarrafa wutan lantarki na baƙin gawayi a wannan ƙasa. Gwamnatin China ta turo su, mun kawo su nan ƙasan, sun zo sun ga, mun kai su inda baƙin gawayin yake, sun duba, yanzu suna shiri za su je su dawo, a zo a san to menene gwamnati za ta yi akan wannan hanya. Muna fata Allah ya ba shugaban ƙasa, shugabanmu, dama da ikon ya saurari wannan shawara da muke badawa, saboda in wa'insu hanyoyi sun toshe, to babu wani hanya da za mu bi da za mu tabbatar da cewa ya saurara, ya ji. Muna kuma yi mishi fatan alheri, Allah ya sa ya saurari wannan shawaran cewa baƙin gawayi da ke ƙasan nan zai ba Afirka wadataccen wutan lantarki.
To, wannan baƙin gawayi da kake ta bayani, ba daga itace ake samun shi ba ne, yana nan a wani wuri ne a dankare?
Ikon Allah, baƙin gawayi ai yana ƙarƙashin ƙasa. Akwai wanda ake samu ta ice, ka ƙona ice ka yi amfani da gawayin. Amma ainihin gawayi, kamar yadda ake samun wayansu ma'adanai a ƙasa, haka Allah yake baiwan baƙin gawayi a ƙasa, kamar yadda ake samun crude. Crude ba sai an yi tona ba, mu ba sai an je cikin ruwa ba. Baƙin gawayi yana nan a ƙasa. Idan muka kai ku inda ake da baƙin gawayi a ƙasar nan, sai ku yi mamaki. Arzikin baƙin gawayi Allah ya riga ya bamu, kuma duk wanda ya ce Najeriya ba ta da wannan arziki na baƙin gawayin, to bai ma san abin da ke faruwa a nan ƙasar ba. Allah ya ba shugaban ƙasanmu iko ya saurari wannan shawaran da muke bayarwa, kuma Allah ya ba shi ikon ya yi amfani da shi.
To, shekara nawa ya ɗauke ku kuka gano inda wa'annan baƙin gawayin suke a shimfiɗe a jihohin ƙasar nan ne, ko kuma a'a, wani wuri ne guda ɗaya?
Ai kamar yadda na ce, akwai jihohi 13 da suke da arzikin baƙin gawayi kamar yadda ake da arzikin bututun da ɗanyen mai. Allah ya sa ana da su. Kuma jihohin nan, a'a, ba wuri ɗaya suke ba. Akwai a kudu, akwai a arewa, akwai a kudu maso yamma, akwai a kudu maso gabas. Allah cikin ikonsa sai ya sa arzikin ba wai a wuri ɗaya ba, a'a, sai ya raba arzikin. Saboda haka yanzu idan aka tashi za a sarrafa wutan lantarki ta baƙin gawayi, sai a saka a wa'annan jihohin 13, kamar yadda aka sa kamfanonin generation Na hydro aka rarraba su a arewa, sannan kamar yadda aka samu na gas yanzu aka rarraba su a jihohi wajajen 13 a kudu maso gabas, kudu maso yamma, haka yanzu za a yi amfani a sarrafa wannan bakin gawayin, amfaninsa zuwa sarrafa wutan lantarki a ƙasar nan. Da akwai kuma deposit na wannan bakin gawayin, Allah cikin ikonsa akwai jihohi mafi yawa da yawa da bakin gawayin zai iya kai shekara 30, 40 zuwa nan gaba. Akwai shi.
Ana amfani da shi.
Ana amfani da shi.
Ba wai abu ne da zai ƙare cikin lokaci kaɗan.
Ba zai ƙare ba. Deposit na wannan bakin gawayin da ake da shi yanzu a Najeriya, a jihohin da na faɗa wa'annan 13 ɗin, akwai wa'anda aƙalla a lalace za a yi amfani da su na shekara 40. Shekara 40. Kuma shekara kamfani na sarrafa wutan lantarki a cikin shirin na account shekara 20 ne. Lifespan na kamfanin shekara 20 ne.
To, har ka sa ni na fara jin marmarin ga Najeriya na haskaka da wutan lantarki kullum. Shekara nawa zai ɗauke ku kafin mu fara ganin wannan aiki ya tabbata?
To, kamar yanzu dai wanda muka ce 4,000 ɗin da megawatt 4,000 da muka yi signing MOU akan cewa za mu, in aka ba mu iko, za mu sarrafar. Wannan in komi gwamnati ta yi abubuwan da ya kamata, wata 24 za mu sarrafar da, za a yi commissioning ɗin wannan 4,000 ɗin. Wata shekaru 2. Shekaru 2.
To, bari in na ga da ɗan sauran lokaci. Ban sani ba ko za ka iya ɗan ƙiyasta mana yawan kuɗin da za ku kashe wajen tabbatar da samar da wannan wuta ta baƙin gawayi cikin shekaru 2n nan?
To, sai dai in ƙyasta kuɗin da za a iya buƙata ko kuma kuɗin da za a iya kashewa. Wannan megawatt 4,000 da ake shirin za a samar, bisa ga bayanin da ke ƙasa yanzu a lissafance wanda yake ƙyastawa ne, zai kai biliyan 10,000.
Dala ko naira?
Dala biliyan 10,000. Wannan dala biliyan 10,000 ɗin kuma su ƙasan China, wato ƙasan Sin kenan, sun yi alkawarin cewa idan har duk wani yarjejeniya da kuma alkawarin da aka yi wa shi mai girma shugaban ƙasa ya daidaita, suna a shirye suke su tabbatar da cewa an zo an kafa wannan kamfanin sarrafa wutan lantarki ɗin. Kuma a cikin shekara 2, kamar yadda na yi bayani, in ba wani abu ya faru ba, za a samu wannan megawatt 4,000 ɗin kamar yadda aka yi alkawari.
Su za su shigo da kuɗin kenan, sannan ku ku yi aikin tare da su ne, ko a kuma akwai abin da za ku zuba cikin kuɗin?
Su za su shigo. Mu a aikinmu shine mu tabbatar da cewa idan akwai waɗansu buƙata da ya kamata ya zama cewa an bayar, mun sanar da gwamnati. So aikin dama da gwamnatin da kamfanonin da gwamnatin China su ne za su yi da gwamnatin Najeriya. Ba wai mu ne za mu shigo da su, su kuma shigo da kuɗin su kawo mana ba. A wannan gwamnatin ƙasa ne na China da kuma gwamnatin ƙasar Najeriya, kamar yadda shugaban ƙasa ya je ya yi maganan Mambila a lokacin da ya je ziyara na tarihi, ya yi maganan Mambila, suka ce, "Eh, Mambila muna nan tahe." To shine na gawayin mu kuma muka ga cewa tunda mu muna da sani, tunda muna da sani akan cewa da akwai bakin gawayi, sai muka ce to ai bakin gawayin ma, tunda China ita kanta kashi 90 na ƙarfin wuta da take amfani da shi Ta hanyar baƙin gawayi suke amfani da shi. Muka ce to in China za ta yi, me yasa Najeriya ba za ta yi ba? Kuma tun da har Allah ya sa mu muna da arzikin gawayin ma, wani ikon Allah, arzikin gawayi da muke da shi ya fi na China.
To a nan muka kawo ƙarshen wannan zantawa da babban baƙonmu na yau, tsohon shugaban ma'aikatan bada wutan lantarki da ke Kaduna, kuma a yanzu yake jagorantar wata kamfani ko kuma wani kamfani da ake ce ma Delamo, waɗanda ke ƙoƙarin samar da wutan lantarki ta hanyar amfani da baƙin gawayi wadda aka fi sani da kwal. Babban baƙonmu na yau shine Alhaji Idris Muhammad Madakin Jan. Muna maka godiya ƙwarai da gaske da zuwa wannan zaure.
Na gode, Hajiya Madina, na kuma gode masu kallon wannan shirin.
To a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Nasiru Adamu El-Hikaya da kuma jami'inmu na ɗaukan wannan na'ura shine Benjamin Gawan. Ni Madina Dauda nake cewa mu kasance lafiya.